Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. A hakan ba za mu zama na irin su ba. Ai wata shabbahu in lam takunu mislahu. Sai ka ɗauki halin su tukuna. A baki ne muke cewa mu muna son Shehu Ibrahim, amma ba mu da halin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim yana cewa alhamdulillahi na sha'atu dahiran, na gode ma Allah na tashi ni mai tsarki ne, ban taba jin haushin kowa ba, ban taba ma kowa hasada ba. Wallahi da Shehu Ibrahim yana da girma, duk watan maulidi in ya zo, iyayen mu da sai ya ce a zo Kaulaha, dinga zuwa Kaulaha. Amma ranar da yake maulidi, almajiran shi da iyalan shi. Da aka Shehu Ibrahim bai taimake mu ba, da ya kallafa mana mu je Kaulaha, ya ka gani yanzu? Ba matsala ya zo ba? Matsala ya zo. Da saboda haka yan mu ɗauki halayen mutanen kirki. Wata shabbahu in lam takunu mislahu, mu kwaikwaye su, saboda kwaikwayon su ita ce biyan buƙata. Ba Shehu Tijjani da ya dawo a nan, sai Allah ya bashi sa'a da ya wani gari daga Misra, ya gama ya ga Shehul Hindi. Daga Shehul Hindi kuma, daga nan ya shiga Madinan manzon Allah. A nan kuma da ya je Madina, sai ya haɗu da waliyin zamanin, ana kiran shi Abdulkarimu Sammani. Shi kuma a nan Abdulkarimu Sammani ya ce, Shehu Tijjani, zauna, zan rina ka kwana ɗaya, ai kwana 3. Ya ce a'a. Kwana 2? Ya ce a'a. Kwana 1? Ya ce a'a. Sai ya ce yini ɗaya? Ya ce a'a. Ya ce kai, ba ni ma awa 1. Ya ce a'a, ni ba wanda zai rina ni sai manzon Allah. To a nan da ya gama, ya dawo, ya zo Makka, ya dawo, ya zo Misira. Daga Misira sai ya bar kuma Misira, yana so ya koma ƙasansu, sai dai wani gari da ake kiran shi Abisan Guna. Guna ga wani gari kuma ana kiran shi Ƙasar. Tsakanin Ƙasar da Abisan Guna ba nisa. Shehu Tijjani a nan tafiya ya ishe shi, sai kawai ya zauna yana hutawa, yana karanta wadduhe wallaili za saje ma wadda ka rabbuka wa ma qale wala lakhiratu khairul laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardi. Zai ci gaba, sai annabi ya bayyana mashi. Annabi na bayyana mashi, sai a nan Shehu Tijjani sai ya kalli annabi ya haka, ya kalli annabi ya haka, ya kalli annabi. Sai Shehu Tijjani ya ce, ah, ya Rasulallahi, menene? Annabi ya ce, ka zo inda ijaba yake, wala saufa yuɗika rabbuka fatarda, kai kuma za ka wuce ka roƙi Allah. Sai ce Allah, sai ce, to ya Rasulallahi, idan na roƙi Allah, wa zai mu amin? Annabi ya ce, ni zan maka amin. Ka girma, ka duba ka gani, wali na addu'a, annabi na amin. Ai ka girmama wannan addu'a. To anan ne fa annabi ya ga Shehu Tijjani. Ai Shehu Tijjani ya ga annabi kurukuru, sai ya ce, Shehu Tijjani, duk wuridin da aka baka ka bata. A yau ana shehuka wa ana murabbika wa ana mu'addibuka wa ana ustazuka. Duk wani waliyi ka bata. Shehu Tijjani aka ba shi ɗariƙa lokacin shekaran shi 46. Shehu Tijjani dari ai eh, ka je kai ta yi. Sai Shehu Tijjani ya ce wa annabi, ba zan karɓa ba, meye matsayina in na karɓa? Sai ya ce, in ka karɓa, wannan matsayinka kai ne kofan tsira na dukkan mai sabon Allah, amma da sharaɗi in yana son ka. Kaga sharaɗin muhabba, sai da so. Wa alqaitu alayka muhabbatan, sai da so. In ba so, komin da amfani ba. To daga nan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai shiga wansa a ɗariƙa. Annabi ya ce, karka damu, wanda zai ƙaryata ka ya ƙaryata ka, ka ba shi ɗariƙan, amma zan gaya maka abu ɗaya. Kaga wannan ɗariƙan naka, da uwan shi da uban shi da uban uban shi da uban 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 shi da uwan shi da uwan uwan shi Da uwan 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 shi da surukan.